من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da 'yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka a nan garin Gashuwa, masallacin Imam Balalo hafizahullahu wa ra'a. Yan uwa masu daraja, kamar yadda ku sani, munasabar walima ta aure ta haɗa mu a nan domin isar da saƙo ga junanmu. Muna fatan Allah ya sanya albarka cikin wani aure. Ni zan yi bayani ne a taƙaice, duk da profesa ya ce ni nike da jagorancin wuri, illa iyaka kasancewa ina ɗan fama da mura, kamar yadda muryata ba ta me ke suna yake bayyana jaliyan. Zan dan yi bayanin da ba zai wuce minti 10 zuwa 15 ba. Da ƙarshe sai prof ya amsa, sannan kuma ya zamanto akwai sauran malamai. Duk wanda za ta waye mushi ta waye a nan, mu dai gida za mu. Yan uwa masu daraja, a matsayinka na musulmi, ka tsaya ka yi tunani kullum cewa addinin nan baka nan lokacin da aka fara shi. Wanda aka saukan ma da alkur'anin nan bai ganka ba, kai ma baka gan shi ba, amma kuma Allah ya tsare alkur'ani nan har Qur'ani ya zo zuwa gare mu. Wasu ne aka saukarwa suka yi wa addinin hidima, kuma galibinsu matasa ne. Allah ta'ala ya faɗa har a cikin suratul Kahfi, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Masha Allah, matasa ne suka yi imani da ubangijinsu, Allah ya ƙara musu shiriya. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa galibinsu sahabbai ne, matasa ne waɗanda suka baiwa addinin Allah gudunmuwa. Lalle akwai waɗanda suka musulunta suna da shekaru masu yawa, kuma Allah ya sa shekarun suka yi tsawo a cikin musulunci, kamar ire-iren su Hakim bin Hizam da malamai suke mai kirarin sittuna fil jahiliya wa sittuna fil islam. Yana ɗan shekara 60 ya musulunta, kuma sai da ya 60 a cikin musulunci tukun Allah ta'ala ya karɓi ran shi. Kaga wannan ya yi daidai da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin mutane wanda shekarun shi suka yi tsawo, sannan kuma ayyukan shi suka yi kyau. Ko da lokaci idan aka zo ana magana akan ma'auni na addini, to ana magana ne akan aiki mafi kyau. Idan yayi yawa ya rinjayi zunubin bawa, to sai bawa ya zamanto ya tsira tun a nan duniya da kuma gobe kiyama. Unwani wannan muhadara, ma za qaddamta li dinillah, me ka gabatarwa addinin Allah a matsayinka na kai matashi? Wace gudunmuwa ka ba wa addinin Allah? Wane irin gudunmuwa addini ya samu a hannunka ko a hannunku ko a matsayinku na matasa? Ba na duba maƙwabcina ko abokina ko ƙanina, kamata ni in duba mai na yi, shi ma ya duba mai yayi. Idan muka yi wa addini ƙoƙari, to sai kaga cewa addini ya ci gaba, Allah ta'ala ya kai shi wuri na nesa, kamar yadda sahabbai suka yi wa addini hidima har ya kawo zuwa gare mu. Namazish a cikin tarihi, ko in ce wasu 'yan amsulo misalai zan buga in mekawa malamai abun magana su idisa. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga daga cikin abin da suka fi komai shahara da shi, 'yan uwa, shine jajircewa wurin bautar Ubangiji. Mutane ne masu yi da gaske, son Allah da gaske, girmama Annabi da gaske, yi wa addini hidima da gaske. Allah ya dubi gaskiyarsu, Allah ya musu alkawarin gidan aljanna. Kai, akwai sahabin da ba magana gidan aljanna ba, har gidan shi sai da Annabi ya shiga, shine Umar dan Khattab. Umar dan Khattab, lokacin da aka Isra'i da Miraji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce na ga wani gida da ya kayatar da ni. Na tambaya wannan fa, aka ce lifatan min Quraish, gidan wani matashi ne cikin Qurayshawa. Liman lifatan, ba ce li shekhin ba.
Ba ce likahalin ba, sai aka ce lifatan min Quraish, gidan wani matashi ne ba Quraish. Ashe matashi ya yi aikin alherin da Annabi har gidan shi ya shiga kafin shi ma ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana ɗan shekara 50, sai ya tsammanin gidan shi ne, ina ba ta fahimta. Sai ya shiga gidan yana dubawa, da shi da mala'ika Jibril suna dubawa, gidan ya ƙayatar da shi. Sai ya tambaya, wai gidan waye? Sai aka ce gidan Umar ɗan Khattab ne. Sai Umar ya fito da gaugawa. Sai Umar ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da gaugawa, sai Umar ya tambaye shi, ya Rasulullah, menene sanadiyar gaugawar fitowarka? Ya ce cikin gidan nan na ga wata mata kyakkyawa, na san matarka ce, kuma kai mutum ne mai kishi, shi yasa ne gauga na fito. Sai Umar ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulallah, ai kai uba ne, ba a yi wa uba kishi. Annabi uba ne. Allah ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu. Matayen Annabi iyayen mu'minai ne. Idan matayen shi iyaye ne, shi kuma wane ne? Uba ne. Annabi ya nuna haka. Annabi ce ni na fi cancanta ga dukkanin wani musulmi. Annabi ce man taraka malan faliwarisatihi wa man taraka dainan fa ilayya wa alayya. Annabi ce ni na fi cancanta mumunai su bani kulawa, kuma ni na fi cancanta a ce ina da alaka ta uba da 'ya'ya da su. Annabi ce man taraka malan, duk wanda ya bar dukiya, faliwarasatihi, a ba ma dangin shi, magadan shi, can bani da buƙata. Wa man taraka dainan, duk wanda ya bar bashi ba a samu mai biya ba, bai bar abin da za a biya ba, Annabi ya ce fa ilayya, ku zo wurina, wa alayya, na ɗoka. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ake cewa abi sunnar Annabi. Yanzu nan da zan roƙa muku alfarma, prof ya zamana daga nan har zuwa ƙarfe 4 yana muku bayani akan falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai kare ba. Da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane su bashi muhimmanci da kuma kulawa da sunnar shi, in ka ji abubuwan da ya ma da kuma abubuwan da ya wa addini, wallahi za ka san cewa kai in an ce ka bi Allah gata aka yi ma in ka bi Allah, in kuma baka bi ba to ba wanda ka cutawa sai kanka. A matsayinka na matashi za mu ga cewa ga Umar ɗan Khattab, imanin da ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har gida an gani. Iyakar duk mai kasuwa ba ya ci riba ba, mumuni sallar da yake ba dan lada ba, lada shi zai kai aljanna. To shi ba gidan aljanna aka nuna mai ba, har gidan sai da Annabi ya shiga, kuma matashi ne. Za mu ga cewa sahabbai sun bai wa addinin nan gudunmuwa mai yawan gaske. Wasu daga cikinsu sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a karo na fari saboda ba su gano gaske shi ba, amma da suka gano kuma to ba irin mu ba ne su, wa in suka riƙe su riƙe ne, ba gudu ba ja da baya. Akwai wani bawa Allah da ake kira da suna Sumama bin Usal. Sumama wani jagora ne a yankin Yaman. Sai ya zamanto Sumama yana adawa da manzan Allah, ya sa an kashe wanda suka yi imani da manzan Allah cikin kabilar shi. Ya ce a duniya ba wanda yake kyamar ya yi gari ɗaya da shi ma irin manzan Allah. A duniya ba wanda yake fatan kar Allah ya haɗa su irin manzan Allah. Amma me yake biyowa baya? Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sumamatu bin Usal ya wuto zai tai umara a irin tsari nasu na jahiliya, sai sahabbai suka kama shi. Ana kamo shi aka kawo shi Madina, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka daure shi daurin tankila. Annabi yana zuwa ya gan shi, ya ce Sumama, ya ce ƙwarai ni ne. Annabi ya ce ku sassauta daurin shi. Aka sassauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sumama, ka san me kai? Ya ce na sani, amma ya Muhammad, in kunta turidu malan atainaka, in dukiya kake so zan baka, saltu ta za a tambaye ka. Yace wa in taqtul taqtul zadami, in ka kashe ni ka kashe mutumin da ya cancanci kisa. Fasara ta farko kenan. Wasu ka ce in ka kashe ni ka kashe wanda dama shi ma ya zubar da jini. Sannan kuma wa in tun'im tun'im ala shakiri, in kai mini baiwa ka ƙyale ni za ka san kama dan halak halacci. Tambaya Annabi ya mishi, ya ba da wannan amsar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗauko abinci na ku bashi. Ba a ɗauko gidan sai na Abubakar ba ko Umar, abincin Annabi aka ɗauko aka kawo ma wannan arnin ya ci. Yana da taguwar shi, Ya ce ya yi son ya sha nonon taguwar shi. Sahabi ake sawa ya tatso nonon taguwar nan ya zo ya kawo mishi ya sha abinci daga gidan Annabi, sannan kuma ya sha nonon taguwar shi. Aka yi kwana ɗaya, aka yi na biyu, tambayar da Annabi yake mai, amsar da yake badawa kenan: in taqtul taqtul za dami, wa in tun'im tun'im ala shakiri, wa in turid malan a'tainak. In ka kashe ni, ka kashe wanda ya cancanci kisa, amma fa dangi shi ba za su ƙyale ba. In ka mini halacci ka ƙyale ni, za ka san kayi wa ɗan halak halacci. Idan kuma kuɗi kake so, duk abin da kake so faɗi, za a baka. Rana ta uku sai Annabi ya ce: atliqu saraha, ku kunce shi tafi. Bai ɗauki kuɗin ba, bai sa a kashe shi ba, ya kama hanya ya tafi. Har ya yi nisa da garin Madina, amma bai bar cikin dabinon da yake kewaye da garin ba. Kawai sai gashi ya jiyo. Yana jiyowa, sahabbai suka gan shi yana tahowa, suka ce ga can Sumama. Annabi yana ganin shi ya ce ya zo da huskar da ba ita kuka kawo shi da ita ba. Yana zuwa ya ce ya Rasulallah. Amma a karo na fari cewa ya Muhammad. A lokacin da ake mai tambaya bai yarda da Annabi ba, amma da ya zo sai ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, a da babu garin da nake kyamar a ce na kwana ko na zauna irin garin da yake kana ciki. Ya ce wallahi babu garin da nake so irin garin da kake ciki a yanzu. A duniya ba wanda nake ki irin ka. Ya ce amma yanzu damuwa ta shine in nace sai na taimaka, na daina ganin ka, ni kuma ba na so in rabu da kai, ya ma'aikin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Kai da ƙarshe dai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane kyakkyawan mu'amala, haka sahabbai suka yi wa mutane mu'amala kyakkyawa. A matsayinka wannan Sumama mai yayi shine shugaba a yankinsu, sannan daga yankinsu alkama take zuwa ma garin Makka. Yana zuwa Makka zai yi umara, yana zuwa yana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda labbaik dai da sani talbiya su da ba ka suke cewa ba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malaka. Suka maida baka da abokin tarayya sai abokin tarayya nan da ka mallake shi, ka mallaki abin da ya mallaka. Yana gayin ba yanda suke so ba, suka sa wawayen cikin suka fara dukan shi. Daga cikin suka ce kai ku tsaya, wai wa ake duka? Ana duba aka ce Sumama. Suka ce ku tsaya, inda ba kwa son yunwa ta kashe mu, to wancan ba abun duka ba ne. Sumama ya ce ku tsaya ku ji, ni inna na musulunta, kuma na yi muku alkawali abinci ba zai ƙara zuwa nan garin Makka ba sai manzon Allah ya yarda. Dan Allah ku duba fa, shi sarki ne a garinsu, sannan abincin daga can yake zuwa. Ya ce sai in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda. Aka ɗauki tsawon shekaru ana cikin wannan damuwar, Annabi bai da labari. Duk da Annabi ya yi musu bakar addu'a lokacin da suka aikata ba daidai ba, ya ce ya Allah ka sanya su shiga cikin shekaru na fari irin na zamanin Annabi Yusuf alaihi salam. Mahal shahid, Abu Sufyan ya isko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, mazajen cikinmu baradai jarumai an je hilin daga ka kashe, mata da yaran su ma za kashe su da yunwa ne. Wancan ya ce ba za a zo da abinci ba sai da izininka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce a bar shi yanzu. Ƴan uwa masu daraja, a matsayinka na matashi, tashi ka yi sana'a ka taimaki addinin Allah. Daga cikin taimakon addinin Allah na har da kulawa da iyayenka. A matsayinka na matashi, taimaki addinin Allah ta ga hanyar yin karatun da zai zamanto sanadiyar ɗaukakan musulunci ne. Muna so mu samu makanikai masu adalci, ba wanda in kayanka bai lalace ba za su wanke su ɗora. Muna so mu samu 'yan kasuwa matasa masu adalci. Wallahi da adalci ne mutane kan samu albarka, ita kuma albarka ita ce komi a duniya. Inda za ka gano haka, yau a garin Gashuwa ina shiga ina fita sama da shekaru masu yawan gaske, amma ina tabbatar maka yau in aka ce ana neman kare, kare mun san kare ko guda 300 a nan da sati ɗaya ake so ka kawo su, za ka samu? Ba sa samuwa. Amma idan aka ce ana neman tinkiya guda 1000 a sati ɗaya, kana iya kawo su? Ana iya kawowa. Ya aka yi wancan ba samu, wannan ana samu? Allah ya sanya albarka a jinsin tinkiya, ya cire albarka a jinsin kare. Kariya za ta haifi shida, takwas har 10, haka ne? Tinkiya ta haifi ɗaya ko biyu, in aka zo suna ɗan tinkiya za a yanka.
Idan aka zo layya, ɗan tinkiya za a yanka. Idan ka je abatuwa, 'ya'yanta ake yankawa. Idan layya ta zo, su ake yankawa. Sannan kuma su ne Allah ya wanzar, in ka je nema za ka same su. Wa'ancan babu wanda yake kai ko arna, in dai ba ya kai arne ba, baya suna da kare. Ina ba za mu fahimta. Ba mai suna da kare. Amma ya aka yi wannan ya wanzu, wancan kuma babu? Allah ne sanya albarka. ₦100 ta halak, ka haƙura da ita, ta fi zama alheri sama da ₦1000 ta haramu. Domin dukiya tana da matsala. Annabi ce ba mai shiga wuta ko aljanna sai an tambaye shi akan tambayi guda huɗu. Daga cikinsu, mai ilimi, wani aiki kai da shi? Matashi, a ina ka tsufa? Rayuwarka a ina ta ƙare? Dukiya, a ina ka samu, a ina ka kashe? Ita kaɗai take da tambaya biyu: a ina ka samu? Ɗan acaɓa ne ni, nafe nike tukawa, bakanike ni, ɗan kasuwa ne ni, kamun kifi nike yi. Daga nan sai a tambaye ka a ina ka kashe. Wannan shine haɗari. Galiban zaka isko kamar yadda Annabi ya ce, li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. A yau akwai matasanmu wanda za su shiga ƙungiyoyi na asiri da wasu mu'amaloli na samun kuɗi wanda addini bai yarda da su ba. Ya manta da cewa duk abin da ya tara a nan, hatta da mahaifiyar shi ba za ta yarda abin da shi da fan 100 ba. Duk abin da ka tara a nan za ka bari. Sannan kuskure na gaba, 'yan uwa, wanda wani za ka ga cewa ba zai bauta wa Allah ba saboda ashgal, ayyuka sun mai yawa. Akwai wanda baya da lokacin yin sallah saboda mi? Saboda harkoki. Akwai wanda baya da lokacin yin sallah saboda shi babba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin asar da Mujahid ya ruwaito, cewa za a zo hilin kiyama da wasu mutane guda uku wanda a zahiri suna da uzuri, amma uzurinsu bai hana su ka bi Allah ba. Za a zo da wani mutum, babban mutum, mai mulki, mai dukiya, sai a tambaye shi, ya aka yi baka bi Allah ba? Sai ce, ya Allah, agnaita ni, ka wadatar da ni, dukiya ce ta yawa, ba na samun lokacin da zan bauta ma. Sai Allah ta'ala sai ya nuna mishi Annabi Suleiman, shi ba mulkin gari yake ba, da tsuntsaye da aljanu har da dabbobi gabaki ɗaya suna ƙarƙashin mulkin shi. Sai Allah ya ce, da kai da wannan wa ya fi aiki? Sai ya ce, ya Allah, wannan ya fi ni ayyuka masu yawa. Sai Allah ta'ala ya ce, duk da nauyin da yake kan shi bai hana shi ya bi Allah ba. Sai a zo da wani mara lafiya, me yasa baka bi Allah ba? Sai ya ce, ya Allah, ba ni da lafiya ne, shi yasa ban bauta maka ba. Sai Allah ta'ala ya kawo Annabi Ayyub alaihi salam, wanda shekara ɗaya ɗaya shekara 18 sai baya da lafiya, 18, amma sai da ya bauta wa Allah. Allah ya nuna mai ce, da kai da wannan wane ne fi matsala? Ya ce, ya Allah, rishin lafiyar wancan ta fitawa. Allah ya ce, to abin nan dora mai na rishin lafiya bai hana shi bi ni ba. Akwai wanda yau idan uzuri ya same shi, ai Allah ta fattaqullaha mastata'tu. Ko sallah ce baka iya yi a tsaye, ba ce an sauke ma ba, ce aka yi zauna kai. In baka iya yi a zaune, kishin gida, amma dai sallah ba ta sauka akan mutum. Mutum na uku da za a zo da shi a hilin kiyama a yi tambaya, za a zo da wani mutum wanda asalin shi bawa ne, bawa ne na wani mutum, amma bai bi Allah ba, kawai mai gidan shi yake ma hidima. Sai a tambaye shi, me yasa baka bi Allah ba? Ya ce, hidiman mai gidana na yi. Sai Allah ya kawo Annabi Yusuf alaihi salam. Shi annabi, baban shi annabi, kakan shi annabi, kakan baban shi ma annabin Allah ne. Idan kyau, Annabi ce ya Allah ya nuna mana an ba shi rabin kyau, rabin kyan Annabi Adam, ko kuma rabin kyan Annabi Muhammadu, ko kuma rabin kyan mutane gabaki ɗaya. A taƙaice dai mutum ne kyakkyawa. Aka kama shi a matsayin bawa aka saida shi. Wannan bautar bai ta hana ya bi Allah ba. Wannan duka me yake nuna maka da ni a matsayinmu na matasa shine cewa kar wani aiki da kake ya hana ka bautar Ubangiji. Domin in ma aikin ya riƙe ka baka bauta wa Allah ba, amma dai aikin ba zai riƙe ka ka ƙi mutuwa ba. In ko mutuwa ta zo baka bi Allah ba, to za a samu matsala. Shi yasa sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka kowa da abin da ya shahara da shi. Akwai ɗan kasuwa mai amana, mai taimakon addinin Allah, ire-iren su Usman bin Affan, mutum mai kunya, mai daraja, mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk laifin da zai wa Allah ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Akwai sahabin da ya shahara da amana. Annabi ya ce li kulli ummati amin wa aminu ummati Abu Ubaida. Kowace al'umma tana da amintaccenta, amintaccen al'umma ta shine Abu Ubaida. Ba wai sauran ba su da ba, amma da wannan ya shahara. Akwai mutumin da aka san shi, shi kuma a cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da nema wurin samu, wurin kasuwa da kuma taimakon addinin Allah, shine Abdurrahman dan Auf. Akwai wanda shi kuma ya shahara da neman ilimi, kuma Allah ya bashi.
Ire-iren su Abdullahi dan Abbas. Kowa da ka gani akwai gudunmuwar da ya ba wa addinin Allah har addini ya zo zuwa gare mu. To sai mu duba da addini ya zo wurin mu, mu ya kamata ya tsaya haka ne? Bai kamata ba. Me muka yi? Idan aka ce matasa kowa ya shiga abin da ya ga dama, kamar yadda mutane suke buƙata, shine kowa ya mai gyara shi, to abin da zai biyo baya shine bala'i in ya zo ya ummul jami'. Idan ba mu riƙe addini ba a matsayinmu na matasa, ba yanda za a yi a ce daren mutum ya yi kyau muddin yini shi bai kyau ba. Man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk mutumin da yake matashi in ya bi Allah, to ko da tsufa ya zo ba za a kunyata ba. Amma idan kana matashi kai abin da ka ga dama, to in tsufa ya zo ba ka iya sallah, sai Allah ta'ala ya kama ka. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani mafita, ko in ce wata mafita, shine duk lokacin da dama ta zo ma, to ka bi Allah a wannan damar. In ta kuce, Allah baya manta da kai. Allah ya ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Annabi Yunus alayhi salam fushi yayi, Allah ya ce wa zannuni idha ba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fushi yayi, ya kira mutane ba su bi Allah ba, ya fusata ya bar gari, ba haka ya kamata yi ba. Da ƙarshe aka yi fasaha mafakana minal mudhadina, ya hau jirgin ruwa, jirgin ruwa rinka tangal tangal, kisa sananna a wurinku, ya fada ruwa, jirgi ya zo ya haɗe shi. Amma domin a nuna ma ta'arraf ila Allah fi rakha'i yarifka fi shidda, lokacin da kifin da ya haɗe shi sai rinka tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A da can kafin ya shiga abin da yake yi, bayan ya shiga abin da yake yi, sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Ba dan lokacin kafin ya shiga matsala ba yana cikin masu yin tasbihi, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin cikin kihin na har zai zuwa tashin kiyama. Shi yasa akwai hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce duk mutumin da yake yawan roƙon Allah a lokacin da matsala bata zo ba, daga matsala ta zo in ya roƙa sai Allah ya amsa mishi. Mahallin shayi shine Annabi Yunus da can yana tasbihi, da matsala ta zo yayi tasbihi sai aka huda shi. Idan da baya yi, da ba zai huta ba, kamar yadda Allah ya ce falaula annahu kana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asu. Da haka ƴan uwa masu daraja, lokaci yana tafiya kuma yana jin muryata tana ƙara disashewa, a nan ya kamata mu tsaya. Amma abin da nake ƙara jan hankalinmu a matsayinmu na matasa, mu duba mu gani me muka yi wa addinin Allah. Dan boko ne kai, wani taimako kai wa addinin Allah? Dan kasuwa ne, me ka gabatar? Domin duk abin da za ka yi, ranar da aka ce ka rasu, to abu uku zai raka ka, inji Annabi. Dan yana ce rabbi aqimi sa'a, ya Allah ta da kiyama. Yana cikin wani hali sai ya kawo wani mutum kyakkyawa da fararen kaya, ya zo ya ce waye kai? Wajhuka yubashshiru bil khair, fuskarka tana albishi da alheri. Sai ya ce da shi ana amaluka salih, ni ne ayyukanka nagari. Me ka zo yi? Zai ce na ga kai ɗaya ne, Allah ya turo ni in zauna mu rinka hira da kai, in ɗebe ma kewa har kiyama ta tsaya. Dan haka duk wanda bai aiki nagari ba, ba zai samu mai ɗebe mai kewa ba, barantana ya zamanto ya samu sauƙi ko sa'ada a cikin wancan wuri. Ina ƙara ba da haƙuri, a nan ya kamata in tsaya saboda yanayin da muke ciki. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah sarki ya fi mu.